Rashin ruwan sama ya haifar da asarar dabbobi a Jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Rashin ruwan sama ya haifar da asarar dabbobi a Jamhuriyar Nijar. Rashin ruwan sama ya haddasa rashin ciyawar da dabbobi ke ci a jihar Maradi da ke Jamhuriyar Nijar, abinda ya kai ga asarar wasu daga cikin dabbobi. Wannan ne dalilin da ya sa makiyaya ke kira ga gwamnati da ta taimaka wajen samarwa da dabbobi abin da za su ci domin kaucewa rikici tsakanin manoma da makiyaya. Ga dai cikakken rahoton da muka haɗa muku dangane da wannan batu da yake faruwa a Jamhuriyar Nijar. Sai a gyara zama domin ji. Don yau kuka fara ziyartar channel ɗinmu, kar ku manta da subscribe. A ji sha rahoto lafiya.
Noma da kiwo dai su ne sahun gaba fannin tattalin arziki a Jamhuriyar Nijar, sai dai dukkan waɗannan sana'o'i sun dogara ne da samun ruwan sama masu yawa don zama masu amfanar al'umma. Koya damunar bana ke tahiya a yanzu? Muhammadu Buzu Ismail na ma'aikatar noma.
Bisa kashi 100, kashi 87 na garuruwan Maraɗi sun samu sun yi shibka. Sun tashi gari 2,338. Amma akwai garuruwan da har yanzu ba samu suke shibka ba. Garuruwan ana samun su cikin departamentin Dakoro da na Mayahi. Bisa kan ɓannin samun ruwa dai, akwai inda za a ce alhamdulillah, akwai inda kuma ba a samu ba.
Makiyaya irin su Kwaini Maje na ƙungiyar makiyaya Kafan ya ce suna cikin babban matsala ta mutuwar dabbobi a yanzu, musamman a yankunan Dakoro da Bermo saboda rashin ciyawa.
To yanzu dai matsalar kiwo dai babba ne, tunda sai mu ce abu ne wanda aka dibi ga Allah. Ruwa ne har yanzu bai sabka ba, kuma babu kyawa cikin dajin nan kwata-kwata. Abin da muka ci. Dabbobi suna nan suna gararan ba, suna yawo ko ina cikin dajin nan. Kasan wanga lokaci lokaci ne yan kankana, amma asarar da suka yi ma makiyaya ba ƙaramin asara ba ne. Cikin sati guda makiyaya yana iya yi asaran kamar dabba 100, dabba 200. Kenan cikin nan satin nan biyu, wata guda, muna so gwamnati ya kama a kama ma makiyayan nan, a ba su dussa da Allah a taimaka musu. Dabbobin suna gajiya ga daji, kuma inda adda reserve na kiwo, gwamnati ya sauƙaƙa makiyaya su shiga. In dai Allah ya gyara, bai wuce sati guda, sati 2.
Habu Isa na ma'aikatar kiwo a fuskar jihar Maradi ya ce lalle wannan matsala ta rashin ciyawa na zama barazana ta faɗan manoma da makiyaya, lura da cewa makiyaya ka iya gusum inda ake ruwa don samun ciyawa ga dabbobinsu.
Kamar yanzu a cikin harkar Bermo akwai har yanzu wanda ke wa'ansu ruwan da aka musu ɗan kirsi ne ko kuma ɗaya ne aka musu ko kuma wasu ba musu ba, to damuna ba ta zauna ba kwata-kwata, kuma ko ciyawa ba ma babu. Yanzu bushashen da sun fara tahiya arewa, to amma matsalar daga sun zo wajen jihar Mayahi za su ratsa kwamin ɗin Soli Gula su yanke su wuce. To matsalar nan gun babu ciyawa, to kaga akwai matsala. Wagun da musamman za ka yi kilo 20 30 kwata-kwata babu ciyawa. Kuma nan baya kuma akwai shifka, akwai shifkoki an yi. To kuma zama da bishashe da yawa kuma da shifkoki kuma da ƙarancin daji muke da, to akwai matsala a wajen harkar zama.
Duk da kirarin gwamnati na wadatar da makiyayan da dussa, a bana dai an fuskanci lattin kawo ta, kuma wannan bai rasa nasaba da matsalar tsaro, in ji Habu Isa.
Mu da muka saba samu da samun cikin Mars, Avril, yanzu da ke wani har juwa har yanzu kuma yanzu ma ana kaiwa. Saboda kamar kun san abin da shafa haka wajen zone din Burkina Faso, hanya bata biyuwa to sala tunda ke duka da muke samu fiya ta wuto da Ghana, Cote d'Ivoire da Burkina Faso da wajen Benin. To yanzu kuma Nigeria kawai suke zuwa suke namu a zaman yanzu an kama mana kamar ton fiye da 4,600 a cikin jihar Maradi.
Baya ga dussa da sauran abincin dabbobi da makiyayan ke buƙata cikin gaggawa, su kansu 'yan adam na buƙatar abinci da rahusa, kuma rashin zuwan baki da ƙasashen waje don sayan dabbobin da daraja na ƙara dagula matsalolin makiyayan.